Yaya za ka faɗa wannan kalma? Ma'ana, yaya za ka furta wannan kalma? Extraordinary. Extraordinary. Haka ake furta wannan kalma. To menene wannan kalma take nufi? Wannan kalma ta samo asali ne daga extra da kuma ordinary. Kalma ta extra yana nufin ɗoriya ko kuma ƙari. Abin da aka riga da aka baka, sai aka ƙara maka wani abu ko dun ta kwana, shi ake cewa extra. An bani abu har da extra. Sai ordinary, abin da yana nan kowa da kowa zai iya. Duk abin da aka ce mishi ordinary ana iya kiran shi basics. Abin da kowa da kowa zai iya yin shi. To wannan extra ma'ana ɗoriya akan abin da za a iya. Ɗoriya akan abin da za a iya. Abin da yake ɗan gagara koyo kenan. Mun fahimci wannan? To abin da aka ce wa extraordinary shine abin da ya wuce abin da aka sani. Ma'ana abin da yake da wani abu na musamman wanda ba kowa da kowa ne ya iya irin shi ba. Misali, kamar idan mutum zai iya shiga cikin ruwa ya yi minti 3 ba tare da ya sheƙa numfashi ba, wani kuma zai iya yin minti 10. Kasancewan akwai mutumin da zai iya yin minti 10 a cikin ruwa ba tare da ya yi numfashi ba, ire-iren wa'innan mutane ake ce musu extraordinary. Kun taɓa sanin irin su? Akwai mutumin da idan ya maka gware a kai, to kai da ka suma, shi kuma lafiyan shi kalau, ba abin da ya same shi. Ire-iren wa'innan mutane su ake ce musu extraordinary. Za ka iya tuna abubuwa da dama, mutanen da suke da wani abu na musamman wanda waɗansu su ba su da shi. Shi ake cewa extraordinary. Ko mutum ya iya karatu ne sosai, ko kuma mutum ya iya waƙa, ko kuma iya ƙwallon ƙafa, ko kuma wasu abubuwa da dama, akan ce ma irin wa'innan mutane extraordinary. To yaya za ka yi amfani da wannan extraordinary a cikin sentence, ma'ana jumla? Za ka iya cewa, "She delivered an extraordinary performance. She delivered an extraordinary performance." Ta gabatar da wani performance na extraordinary, ma'ana gagara koyo. Irin abin da ta yi ya dan gagara koyo. Extraordinary, abin da ya wuce abin da aka sani, shi ta yi. To idan baka so ka yi amfani da wannan kalma na extraordinary, me za ka yi amfani? Wani kalma za ka yi amfani da shi a madadin extraordinary? Za ka iya amfani da wannan kalma kamar haka: exceptional. Na farko kenan. Na biyu, za ka iya cewa remarkable. Na biyu kenan. Na uku, za ka iya cewa beyond the usual. Beyond the usual. Na huɗu, za ka iya cewa beyond ordinary. Beyond ordinary. Wannan shine zauren mu koyi turanci gaba ɗaya. Ni ne dan uwa Aliyu Rilwanu wanda yake kara mana turanci a yau da kullum. Da fatan ka ilmanta da wannan bidiyon. Don haka sai ka taba mana like, ko dai baka ilmanta ba, ka taba mana like, ka follow wannan channel saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Idan kana biye da mu, ya zama cewa ga kowane rana kana samun koda tiki ɗaya ne na ƙarin ilimi a yau da kullum. Idan kuma baka biye da mu, ba lallai ka sake ganin mu ba, ba lallai ka sake jin mu ba. Ni ne dan uwa Aliyu Rilwanu, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Bye bye.